Sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Shirin da mukan zakulu muhimman batutuwa kuma mu kira muhimman mutane domin su yi fashin baki ko su yi sharhi ko kuma su wayar da kan mutane. Kamar yadda kuke gani, gani cikin garin Sokoto kuma ina tare da shugaban ƙungiyar dambe ta jihar Sokoto, wato Alhaji Ahmad Muhammad Tambuwal, wanda shine bakonmu na wannan rana. Ranka daɗe, muna maka barka da zuwa cikin wannan shirin.
Ina muku barka.
To, kada ku manta, cikin wannan shiri muna tare da manya-manyan tashoshinmu na YouTube kama Dambe African News, akwai Al'amin Sokoto TV, 'Yan Mazan Jiya TV, Gidanmu Arewa da kuma Jaruman Dambe TV. Dukanku suna maka kuma barka da zuwa su duka. A duk lokacin da ka yi taro kai na gangamin 'yan jarida irin haka, wato musamman kana da wani sako na musamman kamar yadda ka saba a mika saƙonni. Yau me kake tafi da shi?
To, jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kowa fatan alkhairi. Na gayyato ku ne saboda ina da wani muhimman abu biyu da nake so in yi magana a kansu. Na farko dai, yau da safe ina gida sai wani barista ya kira ni. Sai ya ce mini jiya ya kalli YouTube na Aliyu Ɗan Jarida, inda ya ga cewa da Aliyu Ɗan Jarida da Idris Ɓamɓarewa sun yi interview. To kuma wannan interview da aka yi, sannan in diba caption ɗin da aka rubuta a interview ɗin. Wannan abin ya yi nauyi da yawa. Da na buɗe sai ni ga an rubuta cewa ƙungiyoyin shugabannin dambe akwai munafukai da jahilai, in ji Ɓamɓarewa. Kuma sai ni ga hotona, ni ga hoton Aminu Goje, ni ga hoton Ɓamɓarewa, shi Ɓamɓarewa, ni ga hoton Ɗan Liti da kuma Aminu Katsina. To for now dai na san mu ne shugabannin dambe. To cikin maganar da aka yi, first caption ɗin da na fara gani, sai ni ji Ɓamɓarewa yana magana. Kuma maganar da yake sai ni ji ya ce Tambuwal. To sai aka ɗauki. To in the course of interview na bi, sai ni ji Idris Ɓamɓarewa yana magana cewa ni ban kyauta mai ba, kuma ya gano ni ina da huska guda biyu. Huska ta farko shine zan nuna ma mutum ina so ne, a cikin zuciyata ba haka ba ne. Kaga duk wanda a haka matsayin munafuki ne. To kalma ta munahuci ba ta hauna ta ko ina ba. Abinda ya bani kunya ga labarin da shike yi shine the same Idris Ɓamɓarewa ya taɓa shiga cikin YouTube ya faɗa ma duniya cewa duk wanda adda gidan dambe babu mai mutunci kamata. Har in zo in ina so zai bani gidan damben shi na Nasarawa. So kaga da shekaru na kuma in an ka ce jahili, ni babu inda kalmar jahilci ta hauni. Kuma ni babu inda nake munafuki da dambe. Abin kunya ma da ni jiya shine Garkuwan Kurma yake magana. Garkuwan Kurma nan yake gidana sadda muna damben mota. Aka samu matsala, Garkuwan Kurma hito ya ce ba zai damben mota ba. Bayan Garkuwan Kurma ba gidana, ban sake magana da ni da Garkuwan Kurma ba sai cikin azumi. Kai ne shaida, kai Al'amin. Garkuwan Kurma ya roƙe ni yana da buƙata, na ɗauki ₦100,000 na baka. I will attest to you, kuma akwai tela, kai ni ba 100,000 cikin azumi ka tura ma Garkuwan Kurma bisa ga alkawali cewa idan sallah ta zo zai zo garin na idan.
Gaskiya ne.
Bayan an yi sallah an kare, Garkuwan Kurma ya je Nasarawa gidan Ɓamɓarewa. Tun ran da Garkuwan Kurma je gidan Ɓamɓarewa, wallahi ni ban kire shi ni magana da shi ba. Kuma ni ban ce ma Ɓamɓarewa komai ba, kuma shi kai na Garkuwan Kurma ban ce mai komai ba. Daga nan Garkuwan Kurma bayan ya ƙare zaman da shike a Nasarawa, sai kawai ya je Katsina. To yana Katsina ya ɗauki ya kira ni. Ya ce mini in yi hankuri, na gane Katsina ba dan bai zo Katsina ba. Ya zo da wani yaro ne wanda ya samu matsala hannu, ya tuna akwai likita wanda ni taɓa sa ya gyara ma Autan Yabbiya hannun shi, don haka wurin shi ya zo akan wannan yaro. So idan Allah ya kawo lokacin da ya ƙare, sun ka ƙare, Garkuwan kuma ya zo da nan Sokoto. Ya yi kwana guda, da safe ya wuce da shi da yaro. Ni ban ga Garkuwan Kurma ba, ni ban yi magana komi da Garkuwan Kurma ba, amma na ba Garkuwan Kurma ₦100,000 a cikin azumi, kuma kai ni ba.
Ni ne tura min shi tabbas.
To bayan Garkuwan Kurma ya je gida ya dawo, ya koma kirana, ya ce in yi hankuri, don ni na san ɗan dambe, na san ɗan dambe. Kai ni sake ba the same ₦50,000 ka aika mai.
Ni na tura mashi akwai.
To lokacin da Garkuwan Kurma zo Sokoto, Idris Bambare ya kira ni, wannan gaskiya ne. Kuma Idris Bambare rena ne yayi, kuma ina son ya sani ni ba wajen shi ba ne. Ban dambe babu irin ƙoƙarin da bai ma Idris Bambarewa akan yan dambe ba. Allah ya sani, ni ba sai na faɗi ba. Lokacin da ya kira ni ya min maganar Garkuwan Kurma cewa yana son Garkuwar Kurma ya zo ya je gidan shi zai damben 200,000. Ni ban taɓa azama Garkuwan Kurma ₦100,000 shi dambe ba. Amma jama'a kun san ni ba jahili ba ne, ba ni wayata zan kira Garkuwan Kurma. Akwai abin da nika son Garkuwan Kurma shi faɗa muku, don kai Idris Bambarewa ka san kai ne jahili, kai ne wanda bai san ciwon kanshi ba, saboda ka rena mutane. In ban da reni kai baka dibi na. Hello, wa alaikum salam, Garkuwan Kurma. Duk duniya tana jin ka. Kai jiya Idris Ɓanɓarewa ya shiga cikin YouTube ya ce ka gane shi yau ko? Ya ce shi ya yi ka wuri ne ka tashi na hana ka zuwa gida ne. Kai mi ka faɗa mini akan Idris Ɓanɓarewa?
Eh, gaskiya a duk duniya tabbas eh na yadda gidan shi duniya ta sani. Amma ni kuma a ƙungiyoyin nan be irin abin da kai min ba wani ƙungiyar da ta min shi wallahi.
To.
Saboda a gidanka ƙungiya dai na zauna da kungiyoyi daban-daban, amma wallahi a gidanka ƙungiya ta wani ɗaukar ₦100,000 ta bani ba tare da na tambaye ta ba.
To alhamdulillah.
Ka yi min wannan alfarma.
To.
Na ɗaya kenan, ina gida ka tura min ₦100,000.
To.
Cikin watan azumi.
To.
Sannan yanzu ga sallan ga goshi sallah gab da sallah ana gobe sallah ka ɗauki ₦80,000 ka bani.
To alhamdulillah. To Idris Ɓanɓarewa ya taɓa baka ₦30,000?
Wallahi ni tun zama na da cewa in ya taɓa ɗaukar ₦30,000 ya bani, yanzu magana ya turo masa kuɗin shi yanzu wallahi.
To alhamdulillah, na gode. To yanzu jama'a, wannan mutum haka dibi na ya ce min minahiki saboda ɗan damben da bai iya ba 30,000. In don dare ni. Sannan ni Tambuwal na wuce jahili ga irinka, kuma na wuce munahuki ga irinka. Ba kai ba, duk mai gidan dambe bai dibi na ce min munahuki da shekaru na da ilmi na. Kuma sana'ar dambe kai ka ɗauke ta sana'a, ni ina yin ta don ina son yin ta. Ni ina da aiki wanda ya kasan shi, kuma duk wanda ya sani ya san aiki na, ya san matsayi na, san inda nika aiki. Ni ba ni dambe don in samu kuɗi, kuma wallahi ko dambe nika na hika. Ka ce na shigo sana'a, to na shigo cikinta kuma na hika. Kuma bari in ga maka wani abu wanda baka sani ba. Ka san wannan shine na uku ko na biyu da muka yi. Mun taɓa yi da Alin Bata Isa ka, sai da ni kira shi ni rikodin abin da kun kai shi na ni samu mutane su saurara su ja. Baka da Garkuwan Kurma, kai ba kowa ba ne ga yan dambe, kuma wallahi yan dambe ba su son ka. Kuma mu kanmu masu gidan dambe bayan mina hicci ka haɗa wannan da haɗa ka waɗannan, wallahi babu abin da kake. Ni na hi ƙarhin cewa ne ya mai abu don ban ga dalili ba. Don sadda ni shigo harkar dambe ban san ka ba. Turan da muke da kai, in ba ma ni baka ba, kai baka da abin da zaka bani. Ka zo Katsina na yi maka abin da ni na zo ganin ka ba kai min ba. Ni ba haɗe ni kai ma ba, ina so ya haɗa ma na hika wallahi. Na hika ilmin Allah wallahi. Na hika ilmin boko wallahi. Na hika matsayi wallahi. Dambe ma da kaka kuri wallahi na hika a cikin shi. Amma kalimar jahili da munafuki gare ni ba ta hauni ba wallahi. Kuma na ji ciwo. Amma abin da kawai zan ce, na barka da Allah. Ina iya maganin ka don barista ya ce in maganin ka. Amma na barka da Allah, Allah shine alƙalina. Sannan wannan abin da kai min akan Garkuwan Kurma, ka ji ashe kai ba kowa ba ne a Garkuwan Kurma. ₦30,000 baka taɓa shi ba. Ka ji ya faɗa ma tun yana gida na bashi 100,000, kuma shi ya ban labari, shi na sani ce tsare zai koma faɗin wannan magana, ce zai faɗa, shi na sani ce tsare zan kira shi. Kuma yanzu haka Garkuwan kuma is on his way to Abuja, kuma ba wurin ka zai zuwa ba. Kuma ni ban taɓa azama Garkuwan Kurma damben 100,000 a Sokoto ba. Bale ka ce na yi ƙarya, ban ƙarya ba, ka isa yi ma ƙarya ba, baka da abin da zai ma ƙarya.
Ya ce man bari mu duba maganar da duk ta kawo wannan magana, shine ya zarge ka da riƙe 'yan dambe duk lokacin da wasu ƙungiyoyi sun ka buƙata su amfana da su, kana riƙe 'yan dambe baka bari su je. Har inda yake kawo misali da ɗan Liti cewa idan ɗan Liti kan nemi ɗan dambe ga ɗan Liti bai baka ba, to ya tabbata cewa yana da wata wasa ne haka Aminu Nesta da sauransu.
Kai kuma saɓanin kai in an neme ka wannan alfarmar ba ka yi.
To.
Ni a gaskiyar lamarin.
To na ɗai, shi mi ka sa ɗan dambe a riƙe shi? Mu yi magana ta Allah. Ni jinga ni kai da ɗan dambe, ni kuɗi nika ba ɗan dambe, kuma wallahi billahi lazi la ilaha illa babu mai gidan dambe da ka ci ana taɓa mai ɗan dambe. Yanzu dogon dogo gidana yake, shi ya sa abin da a tsakaninmu, su shugabancin ƙungiyar gurma da tanan su kutus da ta abin a tsakaninmu. Ban taɓa kiran ɗan dambe wanda a gidan ɗan Liti ba, amma abin da ya sa ɗan Liti bai faɗa min ba, shi ma bai faɗa min ba, ya tafi Kano da kuɗi na, amma ban faɗa da shi don na san lokaci ne, kuma ɗan Liti buƙata gare shi nashi yadda ni nake da buƙata da shi. Autan Kudawa na Kano, na ba shi kuɗi na. Jino Ramadan yana Kano, na ba shi kuɗi na. Ni ban haɗa akan ɗan dambe. Ka tambaya Aminu Nasta, lokacin da Bahagon Zayyana zai tahiya, na kira shi, ni ce mai to ga yaro nan zai zo gidanka, amma na ba shi kuɗi, har alƙawli ya ce zai ban kuɗi na, bai bani ba, ban ce mai kuɗi ba. Shekaran jiya ma ya kira min magana Bahagon, wannan Bahagon biyu babba ɗin yana Babura, da ya ce yana so ya to wuri, duk ɗan damben da ya ce yana Kano zai to wuri na, ni ban bari. Duk ɗan damben da a gidan wani zai zo wuri na, sai na tambaye wannan, saboda ni ina against that. Kuma ku bari ku sani dalilin da ya sa ɗan dambe bai son ka, kuɗi ni ka ba ɗan dambe. Yanzu kana ji a faɗa maka, kira na ya ce min ma'aihi ne da buƙata, ni ɗauki ₦80,000 ni bashi, ni koma bashi 100,000, ni sake bashi 100,000, ni sake kai baka bashi 30,000 ba, kuma ka dawo cikin mutane kana ce mai munafiki. Ta a yake naka, kai ka koya mai dambe ko kai ɗaya a gidanka ɗan mutu ya taɓa ɗaukaka gidan dambe? Ni aka wa ƙaryar dambe, ni kaka cewa na shigo da na wuce haka na wallahi ga dambe, don ko yanzu na hika a dambe, kuma wallahi ko Nasara wani ta yi sai na hika. Kuma kwacce yana baka riga ka dibi ta wuya ne. So abin da ban so, na san ka, ka sani mun yi haka, zaka koma ta baya ka koma kira na kana ba hankuri, to wallahi ba ni son ka. Kuma da yau ni da kai, wallahi na faɗa ma duniya, ka mai da hankalinka game ni ban muna huci. Ni duk wanda ka ji na yi faɗa da shi, akwai dalilin faɗa da shi.
Mai girma ciyaman, irin wannan irin muna yi ne don a samu maslaha.
Wallahi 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 ɓanɓarewa, duk inda na haɗu da kai sai ka gane na hi ƙarfin ka, kuma za mu haɗu wallahi.
Mu ba burin mu ba, a'a ciyaman. Ka dai sassauta kai. Eh, ka sassauta kalaman.
Ni ba Ni ba munafiki ba ne. Irin ka tsugunnin ka don na walakanta kai na ma ina hulɗa da irin ka, ka dibe ni wai ka ce min munafiki. To kai in dibe ka da huska biyu ta mi ni kai ni na yi ka riga wallahi. Kuɗi ina ruwana da kuɗin ka tunda ban taɓa cewa ka bani ba. Sannan kai ka san na hika ilimi ka faɗi, sannan na hika jama'a, na hika matsayi, na hika asuli wallahi. To irin ka wallahi bai rena ni. Ni walakanta kai na ma shigowa da ina magana da irin ka. Sannan na biyu, ku 'yan jarida, I want to warn you, abubuwan da kuke sun ɓaci saboda neman kuɗi. Yanzu sadda ni ga caption, na ga hoton ɗan Liti, na ga hoton Aminu Katsina, na ga hoton Aminu Goje, na ga hoton shi Ɓanɓarewa, na ga hotona, amma sai an kace wai ƙungiyar dojin dambe mai kai ne. Ko da ni diba particularly duk maganar da Ɓanɓarewa kai a kai na shi kanta. So ni ne munafuki kai Aliyu, don kana son mutane su shiga su ga kana biyun, kuma kai caption ɗina on the throne cewa ni ne aka magana, kai tsuguni kaka ce mai munafuki don kana son kuɗi, because kawai kana YouTube. In ni ga dama I can sue you to court for that allegations. Don me zai faɗin suna aka ce mai munafuki, ka ce mini jahili saboda ɗaya kana son a kalle ka ga YouTube? Kai yanzu kai shari ne ma ko alheri ne maka? I protected you, I stand by you. Duk abin da ya kamata in muku yan YouTube na yi muku, sadda ma aka son a walakanta ku. Sannan duk sadda wata matsala ta to, ka tambayi Daliti, ka tambayi Aminu Katsina, ka tambayi kowa, ni aka kawo makaraka in kire ka in faɗa ma abin da ya kamata. Shi Ɓanɓarewa shi ya ce ka rubuta ni munafuki ne, ko shi ya ce ka rubuta ni jahili ne? Kawai sai kai caption, kuna caption na ƙarya saboda ɗaya kuna son mutane su shiga.
So, ai ranka ya daɗe, Out sunan ka ya rubuta ka a matsayin ba jam'i ne yayi.
Amma cewa yi Inda babu sunana, abinda yayi making ɗina provoked.
Bari in sauka, bari in sauka.
Na bari ka sauka.
Mutanen da ya sa sunansu misali, ko ya sa hotunan su ga poster, baka ganin an ɗan tattaɓa sunayen wasu cikin maganar shine yana da dalilin da zai sa?
Shin idan ka saurari interview duk abin da Ɓanɓare ya faɗi akan Tambuwal ya faɗi shi.
Na saurara da farko har ƙarshe. Haka ne, amma ya kawo misalai inda yake cewa su Nesta suna mai su bashi 'yan dambe da sauransu.
To ai shi an munahiki, don shi ya san abin da ya ce min akan Aminu Nasta.
Kuma ya san abin da shi duk sun san ka. Stop wasting your time. Ni ban da kai da duk wani wanda a irin ka ban iya mai manahici. Sannan ɗan dambe kuɗi ka kawo ɗan dambe. In kana da zuciya, in ni ba ɗan dambe 100,000, ba shi 200. Ɗan dambe ku kama da ya ce muku ba kusancin ku kuma is true. Duk wanda yanzu ba ina nan dogon dogo ɗan lita ya kuma 100,000 ya tai ba. To ina hana mai zuwa? In ina so ne sai in ce kai kakka ga 200,000. Kuma ni ban riƙe yan dambe, babu ɗan damben da ni riƙe. Ni tun ga sallah na yi alkawari, duk ɗan damben da zan magana da shi, ni ba ni magana da shi, da ƙungiya zan magana ko shugabannai nasu. Autan Kudawa tun shina wurin festival, ciyaman na kudu na nan Sakkwato, wanda shina cikin waɗanda na rena mu, bai san dambe ba, sun kai magana da Autan mun kai jin gani ɗauki 120,000 ne aika ma Autan Kuda. Ina Autan Kuda?
Baya Sokoto.
Ina Dogon Cisco?
Bai Sokoto.
Eh?
Baya.
Jino Ramadan ina shike? Sai da nisa mai damben 250,000 yayi.
Ɗaya kuma waɗanda aka tura ma kuɗin mota da zama.
To kai kanka nawa ko kanka mutum nawa ka tura ma kuɗin mota bai zo ba?
Gaskiya ne wannan.
To ni babu ruwana, ni ba munahici, kuma ni kai da ni da kai da kowa, Allah shi ka arzita kowa. Sannan ɗaukaka da daraja ta Allah ce. Ni ga Allah ni dogara, ban dogara ga kowa ba. Kuma idan ba ku bar taɓin mutane ba, ya kamata muna ƙoƙarin yadda za a yi abin ga ya zama lafiya. To in ba ku son ya zama lafiya, to komi kowa kam ni ana yi. Amma ni kam akan dambe ƙarya irin ka kai ko Aliyu Muhammad shi dibe na ce ina da huska biyu. In ina da huska biyu ga kowa ba gari ka ba kai. Ban san wani mai gidan dambe wanda ni ka taimako ba kamar ka. Komi ya kamata ni ne kai muna yi. Ban sani ba ko don ya kai dan bici dambe ne. To kai dan bici mi Abdullahi Makaɗi shi ya kawo kai dan bici, maybe shi na saka ka ɓaci na. Amma baka da garkuwa kurma, ƙarya ka kai wanda baka taɓa ba 30,000 ba. Duniya ya faɗa ma, ya ce duk da mata ta mutu yana gidanka baka taimake shi ba. To shi na kaga tuwa kana zage mutane akan ka.
Ciyaman, bari mu duba kasa a maganganun suna da yawa.
To, yawa.
Bari mu cinci masu muhimmanci. Akwai wani ƙalubale da ya yi muku yawancin ku cewa shi yana producing ɗin yan dambe. Ku kuma maciji ne, ba ku rame kanku sai ya yi producing ya yaye su sun zama abin da sun ka zama.
To yanzu kai tsaya ma yanzu Wanda ka dambe ran Lahadi ɗai ka producing ɗan dambe. Ranar Lahadi kawai yake dambe. Ni da ka dambe a Tanin, Talata, Narba, Alhamis, Juma'a, Asibin, Lahadi. Shi ranar Lahadi kawai yake dambe. In ba ranar Lahadi ba yaushe yake dambe? To kai producing, ci gaba da producing. Ai ana yi. In kai producing sai mu sayi muku. Ga Real Madrid nan. To mu Real Madrid ne. Kowa ya shirya dan ƙwallo na ƙwarai, mu sai mu sayi.
Sai su sun gama reno sai
Eh, sai mu sayi. Mu ni ban yi dan mage ba. Autan Mamman ba hagon Autan Mamman da a gidanka ni ne shi. Kuma yanzu haka akwai kuɗi na gare shi. Tun yana Lagos sai an shi kuɗi na. Autan Sanin gidan ɗanka da gidan wa tashi. Dan mage ga hannu wa tashi. Shi Alasan da yake cewa ƙarya ya kai. Ina ya Alasan? A tambayi ɗan Liti. Ni zo Kano gabanka ya hidda min su yare guda huɗu. Kace in sai Zazu, kai da kanka ni ce ban son Zazu. Alasan zai sai ni ba da 30,000 an kaban Alasan. Ni ɗauki Alasan ni ta yi da shi Katsina. Da wuri na ya wuce ya taho ga an Bature da sani na, ka tambayi Alasan, na yi challenging ɗinku duk mai dambe Najeriya babu wanda ya taimaki Alasan kamata. Kuma inda na bare in kira shi ga waya, shi attestation to this.
A yau yanzu wannan bata kai can ba, ciyama.
Autan Mamman, wanga Autan Mamman ya taho shi na lokaci ne wani mutum ya kawo shi da dutsen ma. Muna haɗa da Bature, ni unhwani da Aminu Nastanga mai dambe, a tambaye shi. Shi ya kawo mini shi, ni ɗauke shi ni kai ma ɗan Lita, ɗan Lita bai ko san shi ba. Kuma a tambaya Autan Mamman abu mi a tsakanina da shi. Wa ka taɓa producing wa gare ka? Don ɗaya mu ba mu da baki. Mu ba da kuɗin mu mu taimake su, sannan ka dawo kana zage mu.
Akwai tambaya.
Ɗan Liti ma yayi Ramadan, ɗan Liti yayi mutane da kaiwa ka yi. Garkuwan kurman da kaka cewa ya tashi gidanka ga yana ya ce 30,000 ma baka taɓa ba shi.
Ni tambaya ta, ciyaman, ita ce, a in dai har tattaunawa ce, ya yi magana a game da damben mota wanda ake bugawa nan Sokoto, inda ya buɗe baki yana nuna kamar cewa ƙarya ne da sauransu, wanda kamar irin wannan maganganun ba su ma shafi tattaunawa ba, amma me za ka mai da mai amsa kan wannan magana?
To jama'a, yanzu ina son ku gane, wanda ya san Tambuwal, wanda duk ya san wa aka ce ma Tambuwal, ya san Tambuwal bai ƙarya. Tambuwal ya azama bahagon 'yan sanda mota 406 ya ci shekara 8 da na wuce.
Tambuwal ya sai mota ya ba su sanin gidan ɗan Kande ta Sarkin Katsina. Tambuwal ya sai mota inda an kai final da Alimbata Isaka da Garkuwan Cindo. Tare da kai mun ka shigo motar mun ka to kai ajiye da ita. To bale fo osis wadda na azama mai girma gwamna abokina jihar Sokoto, ni ba Sokoto ka karya. Wai mina na interest ɗin mutane akan wannan dambe mota. To alhamdulillah, zan yi unwani da wannan dama. Kuma wagga magana da ni ita ce final. Chairman Tanko Darakta, kai ne chairman gaba ɗaya na ƙungiyoyi. Akwai Kashi Ankari, akwai Gambo na 'yan kuzo da sauran stakeholders waɗanda ke son dambe, waɗanda aka saurari. Ina son in hito categorically, I repeat, categorically to state this: 406 ɗinku dai tana nan, saura mutum huɗu. Kosila yana wannan gari, na ba shi abin kuɗin mota zai zo. Na yi magana da Alasan jiya, na yi magana da ɗan Liti akan Alasan. Mun yi magana da ni da Alasan cewa yau zai bar Kano shi je gida don bai yi sallah gida ba. Sannan Jino Ramadan kana Kano, na ba ku kwana 4, which is gobe Asabar, Lahadi, Atanin, Talata, duk wanda bai shigo garin Sokoto ba, na kori shiga dambe mota. Ina son ɓamɓarewa in tabbatar maka cewa ni ban karya akan mota, amma in damben mota banza na ka aza mana.
Ya ce shi ma ya sha yin irin wannan, ha gwamna ma ya taba kaiwa.
Ya ba shi mota gwamna, bari ka ga gwamna, bari ka ga wanda za a damben mota. Kai ƙarya kake yi, bayan yaudara menene kake yi? Sannan mota ko na ƙari, wallahi da ni da ɓamɓarewa, wallahi wallahi tun da ya ci zarafi na, shi ma Aliyu Muhammad na ba shi warning, idan Aliyu Muhammad ya sake cin zarafin any one of us, kaga case ɗin Bahagon 'yan sanda ya san da mun kai shi akan kowa ya sani, ba ɗaya ba, ba biyu ba, shi na abubuwan da ba wallahi mun ina sa a yi banning ɗinka gaba ɗaya ga shiga ko na gidan da ka yi to. Na yi magana da kai a respect you, yana da kyau ka respect mu. Babu munafuki cikin mu, baka da wata ƙarya bayan mu.
To duk magana nan da kake da shi akan Aliyu, amma ai shi ya ma yi challenging naku cewa kai baka ma da publicity, baka ma da ƙwararrun 'yan jarida da za su iya tallata.
Abinda a Yanda adda to ji ƙarya je yanzu wanda adda Al'amin Sokoto, ga Dimash, ga gidanmu Arewa, ka diba wanda wai Lahadi ɗaya shi ka dambe sono ka aza ƙarya ka ƙi ka yi sanarwa. Ni ina maka magana, tsoro ma nika ji ni in ce za abu ba a yi ba wallahi. Amma in kai ka ce kai shege ne ko kai ce kai ba munafiki ba ne, ina son da ni da kai mu yi jayayya ta kowace iri ka kaya in gwada ma ni na hika wallahi, kuma na hika zuciya, kuma ka waɗi ka ce duk cikin ku na hiku. So maganar damben mota ranar nan Talata, na ce duk wanda ka damben mota ya dawo. Wallan walakanci da aka yi akan damben mota ya yi yawa. Dama wannan ƙarshen wata na haɗa ma gwamna za shi cikin ayyukan da zai karewa cikin su za a yi dambe. Don haka is final, wanda duk bai taho ba babu shi.
To, jama'a, duka duka nan za mu dakata a cikin wannan shiri, da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu. A madadin abokan aiki na Jamilu Jamash, Buhari Kajiji, Shamsu Zulkarnain, ni Al'amin Sokoto nake cewa ku huta lafiya.